Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin. Yan uwa masu saurari, wannan waƙen da za ku ji yanzu ita ce Fadakiya. A saurara lafiya. Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Haƙƙi a baiwa mai shi shine rabauta. Don cinye haƙƙin wani baya sa wadata. Ko ka wadata a ƙiyama ka talauta. Balle haƙin ‘yar manzo Zahra ubinta. Wacce idan ta fusata Allah na fusata Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Da in ci haƙin wani gara in talauta. Da na je ƙiyama na mummunar siyata. Balle na wacce muka shiryu da walidinta. In duniya ta mu ce ya dace mu bata. Balle a ƙwace mata nata amma buge ta Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Gonar Fadak manzon Allah ne ya bata. Domin ma'aiki ɗin ya san zuciyarta. Tana da san bai miskini mai buƙata. Sadaka da kyauta ne sanyin zuciyarta. Don ta yi ciyarwa da sadaukarwa ya ba ta Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Da cikar wafatin manzo sai aka ƙwace. Aka bar Batula da ɗiyanta cikin talauci. Aka bar masakin da fakiranta a kunci. Tana ta kukan mutuwa ta saba ta bacci. Kuma ga musibar yunwa da rashin abinci kula.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Bayan bugu ma da ya karya haƙarƙarinta. Kuma an hana ko ƙanzo ya iso gare ta. Kuma ga faƙirai na yin kukan buƙata. Ta fito da kanta don neman haƙiɗinta. Ta ce a bata dukkanin haƙƙin ubanta Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Ta ce mahaifina shi ne annabinku. Da shi ilahu ya shirye ku dukkaninku. Bakwa da komai shi ne duka arzikinku. Kuna da rauni ya zamo izza gare ku. Wannan tukwicin da kuke markai cakanku.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Wallahi baba na kanku yana da haƙi. Ni ‘yarsa ce tsokaci da jinin ma'aiki.
Ku ci arzikin sa ku tsari ‘yarsa a ɗaki, kun karya ƙirji na kun bar ni da miki. Ku ba ni gadonsa dan ni ce da haƙi Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Duniya da komai na ciki a kowanne hali, kayan mahaifina ne da baitul mali. Shin ya yi kyau ku bar ni da yunwa ina su hali? Mu ba mu baki suka ce daidai da kulli. Dan kin yi tawaye ke da mijinki Ali ki tafi.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Ku miƙa bai'a da ke da Ali mubaki, da masu sanki da suke bin umarninki. Ta ce ba zan bi ku ba ni da Aliyu zaki. Sannan Fadak gona ta ce na wa haƙi, shi ne yaban ni ce mai gadon ma'aiki Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Sai suka ce duk kayan babanki kulli, wai ya faɗa ba mai gado ko misali. Mu annabawa ba a gadon mu'alli. Zahara ta ce kar ku yi ƙarya da ƙauli. Warisa Sulaimanu dawo daga dalilin Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Sulaimanu ya gaji dawo da sai ku duba. Duka annabawan Allah ne babu raiba. Yarisuni wa yarisu min ali Yaquba. Maganar ubanmu da Ƙur'an ba za ta yi karo ba. Sake dabara wannan ba ta zan fita ba kula.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Yaushe ya baki Fadak ɗin ki taho da shaida. Zahara ta ce shaida ta Ali ne kwamanda. Suka ce Ali mijinki ne bai baki shaida. Ta ce kuna tuhumar ƙarya ne ga wanda aka ce yana tare da haƙu har abada sauji.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Ya ce haƙiƙa Zahara kina da hujja, sai dai da ni da sahabbai ne mun yi maja. Mun karɓe gonar ki Fadak ya ɗar Khadija. Zahara ta yi huɗu ba har idanunta ya yi ja. Ta ce wanda ya cuce ya faɗa danja ɗari.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahra.
Ta ce ma'aiki ya ce ina fusata, Allah ya kan yi fushi in kuma na aminta. Inna amince Allahu yana aminta. Tsokarsa ce ni ya ce kowa ya cutan, to shi ya cuta kuma Shi ba rabauta abada.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Wallahi kun cuce ni, kun raunata ni, kun karya ƙirjina, na yi farin janini, kun cinye gadon da Fadak ɗin da ya bani, kun cuta Wasidi Ali baban Husaini. Wallahi to na yi fushi da ku, kuji ne gani.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Zahara ta doshi gidanta a cikin fusata, tana zubar da hawaye na tamun kabita. Muna ta kuka mu ma don tausayinta. Allah ka da ba ma son makiyinta, ba mu da alaƙa da waɗanda suka buge ta abada.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Ba ta yi hakan ne ba sabo da rashin ƙana'a, ko san kuɗi da wadata ba, wallahi a'a. Ta nemi haƙi ne don ta gwada wa Shi'a yanda ake yi wa zalunci bara'a, domin musan wanda ake baiwa wila'a.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da